Sam sam sam. Sai suka hiddo ma mutane da wata sabuwar dabara, aka kawo batun korar Turawan mulkin mallaka na ƙasashen Faransa, Amurka da dai sauransu. Suna zancen souveraineté. Kai dai a takaicen takaicewa, ana tahiya kasawarsu na bayyana ga hili ƙarara, su kuma suna ci gaba da sharara ma mutane ƙarya, suna yawo da hankalin masu ƙaramin tunani. Kullum sai sun nemi wani kwabai da za su cewa a dalilin shi ne suka aiwatar da wannan aiki, ba don komi ba sai don dai kawai su samu goyon baya. Saboda su kan kansu sun san babu gaskiya cikin lamarinsu. An yi ƙaryar, an yi shirin, an yi tuggu da makirci, an kawo ma mutane nesa kusa. Cani har hitawa ya ce ma mutane yanzu sun sami 'yancin kansu, wai mutane za su gani a ƙasa. Man fetur kin da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, za a ja maka kwalta sai cikin bukkakka. Yau ina gari ya waye, mutanen da suka komo suna amsar dala 20 20, hatta da kuɗin recreation kin yara ba su tsira ba, dala 10 10 cikin salula da dai sauransu. Kai dai abubuwa in zanawa za a yi sai sahiya ta waye ba mu da zana jerin ƙaryayyaki da tuggu da makirci da nesa kusan da Cani da shi da kwambaganin shi suka kawo cikin ƙasar mu ta Nijar. Har zancen raffinerie aka yi Doso, aka ce za a kawo wata ma'aikata da ake kira da suna Zimar, suka yi ta ma mutane ƙaryar barrage de Kandadji, ayyuka za su kankama gadan-gadan, alhali zuƙi ta mallace, babu gaskiya cikin lamarinsu. Kai dai yanzu Cani da shi da kwambaganin shi sun ƙare daka suna ta kawo gari. Yanzu jiya kusa mun ga bayyana wani hoton bidiyo yana yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Na san dai ba za su ce IA ne. Wanga mai galolin kumiya ya hito yana ɓaɓatu a gaban talaka bawan Allah. Ba kumiya ba tsoron Allah. Ibro cikin hauka irin tashi, wai ya hito yana ce ma talakawa su ɗauki adda, su ɗauki sanda, su ɗauki kwari, su ɗauki baka da sauran kayayyaki irin na noma. Wai su tunkari 'yan ta'adda idan sun zo cikin garuruwansu. Wai har cikin shirme irin nashi Ibro ta kai shi ga cewa 'yan ta'adda 20 suka zo, wai talakawa su yi amfani da waɗanga kayayyaki, adda da sanda da kwari da baka, wai su kashe 15, su bar biyar su koma don su je su kai labari. In suka yi haka, 'yan ta'adda ba za su sake dawowa sam. To saboda Allah jama'a, in dai ka gani tun daga jiya, da yawa daga cikin mutanen da ke gaba su goyon baya ba su dawo daga rakiyar waɗanga marasa kumiya masu galolin kumiya, sun ci sun yi cukkuna, suna cikin birrika suna yin sata. To ban ga lokacin da da yawa daga cikin talakawa za su san inda kansu ka ciwo, su kuma gane cewa tabbas tabbas Cani da shi da kwambaganin shi sun zo ne domin biyan buƙatar kansu. In ba maganganu irin na rainin wayo, yaushe kai da ke da makami kun ɗauke chars de combat, kun ɗauke mayya-mayyan makamai, kun kawo cikin garin Yamai kun jabge, ana ba Cani kariya irin ta musamman shi kaɗai ƙwalon ƙwal. Wai ku tafi cikin garuruwa kuna yi ma talaka ingiza mai kan turuwa ta hanyar cewa yi fuskanci 'yan ta'adda da kulake da sanduna da masu da kibau. Wannan ita ce damar ledin ka na waɗan mutanen Takunus. Lokaci ne ya yi na talakawa ku tashi tsaye da kanku da kanku, ku tunkari waɗanga sojoji da kenan suna nuna muku halaye irin na rainin wayo. Su 15 ne. Abin da ya kamata mutane su ankare, su lura, su gane da shi, Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi daban. Sojojin ƙasarmu masu albarka, jami'an tsaro FDS daban. Saboda haka waɗanga masu rainin wayo, ƙarhi ga na gida, Waɗanda babu abin da suka iya sai cin zarafin talaka da walaƙanta shi. Ƙyashi da ƙeta da baƙin ciki da hasada sun cika musu zukata. Ku dibi yadda gubernar kin jihar Maraɗi yake bugun gaba yana alfahari, wai har da sa ƙafa yake yana halbewa, wai an kashe wani wuri da ake kira da suna Gidan Kaji Maraɗi. Kuma abin ga a hukumance gwamnati ce ta yi saman mutane, ba share ka zamana ba ne. Kamar irin walaƙancin ga da suka yi ma talaka bawan Allah cikin Ceinture Verte, ana ji, ana gani, ana kuma saurare. Babu lattijan da ya hito ya tsawata ya ce musu a sha, su yi hattara su kiyaye. Amma tsananin son raina hankalin al'umma, wai yanzu kuma sai aka komo ana unhani da wasu daga cikin warasatul anbiya'i, wai ana yi ma Allah izgili ta hanyar nuna halaye irin na rainin wayo ga littahi mai tsarki, suna zancen akan laya. Yoshe ku da azzalumai kuka cuci ƙasa za ku komowa kuna ce ma mutane su rantse da Alƙur'ani mai tsarki? Amma alhamdulillahi, alhamdulillahi, lillahi wahidul qaharu, adalin sarki ne, saboda ba a sa shi ba a hana shi. Ga nan yana ta tona musu asiri. Duk maganar da kuka ji Ibro ya kwaɗi, abin da ke da kwai cikin zuciyar Cani ne. A ƙaddara inda zamanin mulkin siyasa ne, wani ɗan siyasa ya hito ya gai waɗanga maganganu, da yanzu zanga-zanga ta ɓarke ko ina cikin ƙasar mu ta Nijar. Waɗanga kumyataccen ƙungiyoyin farar hula, waɗanda su ma galibinsu duk Allah ya tona musu asiri, ashe ƙarya ce ake maƙorama ruwa na rahi, su ma sun raina hankalin al'umma, saboda ga su ga hili cikkunan su ne suke bauta ma. Lokaci yayi, 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, kowa ya maido hankalin shi cikin jikin shi, mu tausaya ma ƙasarmu, mu tashi gaba ɗaya baki ɗaya, mu kori Cani da shi da kwambaganin shi. Soja mai galolin kumiya ya zo gaban al'umma yana ce musu su yi ƙoƙari su ba kansu kariya da kansu da kansu da makamai na gargajiya da ke da kwai cikin hannunsu, wai kakin su kumyatacci su shiryo, wai su taimaka musu su waiwayo su da makamai irin na zamani domin su tunkari 'yan ta'adda. Kaga waɗanga marasa kumiya, in kuka ci gaba da bibiyar su, to za su gama ku kwaɗa tsakaninku da 'yan uwanku, su gama ku kwaɗa tsakaninku da abokan zamanku, maƙwabtanku, waɗanda kuka yi rayuwa irin ta gadin-gadin da su, domin su ci gaba da dawwama saman kujerar mulki. Abin da ake ce ma diviser pour mieux régner. Sannan in kuka lura, ta'addanci yana ci gaba da mamaya cikin ƙasarmu ta Nijar. Jahilci na ci gaba da samun gindin zama. Makarantu daban-daban na ƙasarmu an riga ya an liƙe su. Mutanen da ke rayuwa cikin garuruwa daban-daban ana ta kore su, ana raba su da matsugunansu. Sai dai a hiddo Tumba da Modi da sauran kwambagani su hito cikin talabijin suna muku ƙarya. Shin ana aiki da sanduna? Kai abba kai aiki da sanduna ba, duk da bindigogin da ke da ku cikin hannunku, lokacin da aka sace maka raƙumma da shanu cikin garinku, kana ji kana gani, bayan wasu sun tafi sai la'ila, wasu sai da aka tilasta maka biyan zakka. Yanzu saboda renin wayo ka zo ka ce ma talakawa su tunkari 'yan ta'adda. Ba ku kuka ce kun iya haɗe gatari ba? Da aka ce a'a, ai an ji alamun kishin kishin kin Cani yana sasantawa da 'yan ta'adda daga ɓoye. Mitin bai ka da baki ya ce ai duk ƙarshen alewa ƙasa, daman duka tashin hankali ko faɗa ko yaƙi ƙarshen shi sasantawa ne. Kai dai maganganu irin na rashin kumiya ga sunan. Alhali ƙungiyar ta'adda ta JNIM ce musu ta yi sai in sun jaye kwata-kwata daga yankunan da suke aiwatar da nasu ayyuka. Ma'ana kenan a yi wata ƙasa cikin wata ƙasa. Shine abin da muke gani yana nan yana faruwa a sassa daban-daban cikin jihar Tillabéri. Abin ya shigo Doso har ya kawo cikin jihar Tawa. Wurare da yawa 'yan ta'adda su kaɗai suke da bakin magana. Mutane ba su da zaɓi Illa su yi musu biyayya. To wai ina maganganun da Cani ya kwaɗi na cewa da a ce bisa aiwatar da wannan aiki da ƙasar mu ta bani ta lalace? Shin akwai banuwa gami da lalacewar da ta wagga? Saboda Allah jama'a, wagga ita ce masifar da Mahamadou Issoufou ya jayo ta hanyar ingiza Cani ya aiwatar da wannan aiki domin biyan buƙatar kanshi. Da yake Allah adalin sarki ne, ya tona masa asiri da rana ƙiri-ƙiri, saboda wagga dahewa da aka yi ma abokinsu Kemi Seba ya fara faɗin maganganu irin tuggu da makircin da suka yi ta kitsawa. Yayin da a gefe guda ita kuma makwabciyar ƙasarmu ta Benin take nan tana ta shirya takardu a dokance a shari'ance domin a ba su shi cikin hannunsu, kasancewar shi ɗan asalin ƙasar Benin da ake tuhuma da laifukan cin amanar ƙasa. Har wanga girma da ake cewa yana cikin hannunsu. Jiya mun ga wasu labarurruka suna yawo, musamman ma shafin shahararren ɗan jaridan nan da ake kira da suna Serge Daniel. Sakamakon labarurrukan da ke da kwai cikin hannun shi, Pascal Tigri yana kwama da matsanancin ciwon ciki. Hasi Serge Daniel kin ya aza ayar tambayar cewa shin ko abin yana da nasaba da wani yunƙuri na neman salwantar da rayuwar shi ta hanyar ba shi guba. Shi dai ko me ake ciki, batun sai ya hito ga hili ƙarara. Da wannan